Ku duba wannan hadisi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na lamunce samun aljanna a ƙasan farfajiyar aljanna, a duk wani loko da saƙo da ke cikin aljanna, na lamunce za a gina maka katafaren birni. Na lamunce, na tsaya, Allah zai yi haka. Za'im wa ana bihi za'im. Ni na lamunce duk mutumin da ya daina jayayya, ya daina musu, ya daina gardama, ko da yana da gaskiya, na masa alkawarin za a gina masa gida a tsakiyar aljanna. Saboda addini a ƙarshen rayuwa musu zai koma da jayayya da gardama da faɗa mara dalili. Shi yasa ya ce ana za'imun bi baitin fi rabadil jannati liman tarakal jidala walau kana muhiqqan. Na lamunce muku da samun aljanna, a farfajiyar aljanna za a gina maka katon birni, amma sai ka daina jayayya, ka daina musu, ka daina gardama, ko da kana da gaskiya, kar ka shiga harkar musu da jayayya.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
La tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Ud'u.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ta'ala a waɗannan ayoyi guda uku da Alaramma ya karanto, Allah ya hana jayayya sai idan ta zama dole a kare gaskiya ko ta zama tilas domin bayyana gaskiya. Ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kai kira, kai wa'azi, ka faɗakar, ka ja hankali, ka wayar da kai, amma ila sabili rabbika, ba ila sabilika ba. Kakka kira mutane zuwa gare ka. Wal hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Bil hikmati, sai ce wal mau'izatul hasana. Mau'izatul hasana, kyakkyawan wa'azi. Ashe akwai wa'azi wanda ba kyakkyawa ba, sai aka ce al mau'izatul hasana, kishiyarsa akwai mau'iza sayyi'a. Wajadilhum billati hiya ahsan. In jayayya ta kama a yi dole, to ka jayayya da su billati hiya ahsan. Billati hiya, bai ce billati hiya hasan ba, sai ce billati hiya ahsan. Idan akwai hasan, to a yi amfani da ahsan, a yi amfani da usulubi ahsan, mafi kyau, da tsari mai kyau, a karantar da tauhidi, a karantar da sunna, a karantar da musulunci, amma a yi amfani da hanyar da mutane za su gane su fahimta cikin hanyar da ta dace. Babu kafircin da ya kai na Fir'auna a zamaninsa, don da ya tumbatsa sai ya ce ana rabbukum al'ala. Ka taɓa jin wanda saboda tumbatsa ya ce ana rabbukum, kuma rabbukum ɗin al'ala? Da ya tumbatsa ya tumbatsa sai ya ce fa'auqidili ya Hamanu ala tini.
فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Wai da ya tumbatsa ya ce Annabi Musa, ina Allahnka yake? Ce yana sama. Ya ce kai Hamanu, ai min gini in tafi sama, in je in tarar da shi, a yi ta ta ƙare a can. Shi ka taɓa jin kafirin da ya tumbatsa ya ce zai za shi sama?
Tunda an ce
هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Kun ji cikar tumbatsa nasa, ya ce babu wani Allah sai shi. Sannan ya ce kuma shi ne rabbukum al'a'la. Sannan ya ce alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Saboda tumbatsa ya ce alaysa li mulku Misra, wai Misra nan ba mallaka ta bace, ba ni ne sarkin Misra ba? Yau Misra na nan, shi baya nan. Yayi tumbatsa, yayi tumbatsa, ya ce wai ba tawa bace? Wa hazihil anharu tajri min tahti, wannan ruwan na Nil karkashi na yake gudana, ƙarƙashin kulawata da mulki na da isata. Am ana khairun, wai ni na fa alheri, am hazal zuwa mahinu, ko wannan wulakantaccen? Ya nuna annabin Allah, ya ce masa wulakantacce. Wala yakadu yubin, bai ma iya bayani ba. Da ma an jeho masa da gwalagwalai.
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Saboda da in kana mulki sai ka sa awarwaro na gwal, ka yi kambin gwal. Sai ya ce wato tun da shi annabin Allah ne, me yasa Allah bai zubo masa da gwal, yayi awarwaro da gwal, yayi kambin gwal, yayi ɗamarar gwal ba? Ya ɗauka wannan gwalagwalan su ne cinyewa. Au ja'a mahul mala'ikatu muqtarini, ko mala'iku su rako shi, tunda shi annabin Allah ne, to mala'iku su taro shi, su rako shi. Saboda isan mulki da takaman mulki. Amma duk da ya gama waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyina. In ka tashi masa wa'azi, ka bi shi a hankali.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Kafin su je wajen mai wa'azin, sai da Allah ya gaya musu wa za su tarar. Yace innahu daga. Duk wata ɗagawa da jiji da kai da isa da fankama da nuna takama, Fir'auna ya kai wannan matsayin. Yace to ku je gurinsa, amma fa ku sani innahu daga. Faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, mai yiwa ya wa'azantu, mai yiwa ya tuna, ya ji tsoron Allah. Shi yasa lokacin da wani mai wa'azi ya shigo wajen wani sarki, ya ce ranka ya daɗe, na zo in maka wa'azi. Ya ce to na gode, amma na da sharaɗi. Kaga dai duk laifin da nake bai kai na Fir'auna ba, kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. Amma kaga Allah ya ce Annabi Musa ya tausasa masa, to ka tausasa min nima, in ba haka ba sai in sa a daure ka. Sai ce to ta ina za a fara kenan? Ce yauwa, kai min da taushi, na ji ba taushi daure ka zan yi. Dora kaga dai duk laifin da kake gani na bai kai Fir'auna ba, kai kuma duk iya wa'azinka ba kai Annabi Musa ba. Amma da Allah ya aika Annabi Musa ga Fir'auna, sai ya ce bi shi a hankali. Sai ni ma ka bi ni a hankali. In kai mun haukanka na masu wa'azi, sai maka haukanmu na masu mulki. A yi ta ta ƙare. Saboda haka kaga sai ya san ta ina zai fara. To saboda haka wannan shine tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara assasa samun aljanna a gare shi. So da idan jayayya ta yawa cikin jama'a, musu yayi yawa, gardama ta yawa, gaskiyar ma bata take yi. Kuma duk wanda kuke musu da shi ba karɓar gaskiya da gare ka don kaka ka da shi, kai ma baka karɓa da gare shi don kaka ka da shi. Sannan kullum bincike kake ka gano laifinsa don ka faɗa, shi ma kullum bincike yake gano laifinka sai ya faɗa. To a tsakanin kuɗin nan sai gaskiya ta fice ta san da dare ya mata. Sai a bar aiki a koma jayayya da musu. Me ya ce, me zan ce, me ya ce, me zan ce. Jama'a ba su iya tauhidi ba, ba su iya sallah ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba, amma sun iya jayayya, sun iya musu, sun iya gutsire magana su jona ta a ji a ta jayayya. Saboda haka in al'umma ta fada cikin jayayya, ka tabbatar ta halaka. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Allah ya ba da dokoki, ya ce wala tanaza'u, ka ku je ku ta jayayya, ku ta musu, fatafshalu, Sai ku watse. Wa tazhaba rihukum, quwwa ƙarfin ku shine iskar ku sai ta sace. Ko mota kake tafiya iska ta sace, an samu matsala. Wa tazhaba rihukum, iskar ku da ƙarfin ku da ɗaukar ku sai ta tsiyaye. Wasbiru, ku yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. So da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce samun aljanna liman taraka almira'a wa in kana muhiqqan. Sannan ya faɗi asasi na biyu na samun aljanna, ya ce wa za'imin bi baitin fi was'il janna liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan. Sannan na yi alkawari, na zama mai lamunin samun aljanna, a tsakiyar aljannar za a yi maka ƙaton wato birni a tsakiyar aljanna, amma ka daina ƙarya, ko wasa kake kakai ƙarya a cikin wasa. Ƙalubale kenan. Ka cire ƙarya kwata-kwata a rayuwarka, ka watsar da ƙarya, maganganunka su zama gaskiya, ayyukanka su zama gaskiya, tafiyarka ta zama gaskiya, komai naka ka saka gaskiya. Don baka taɓa ji an ce gaskiyarsa ta ƙare ba, amma mun sha ji ana cewa ƙaryarsa ta ƙare. Ƙarya mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi.
هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Kuma suka ce ƙarya fure take ba ta me? Ba ta ‘ya'ya. Ma'ana wannan hadisi ya ce a tsaya akan gaskiya. Alaikum bisidiq fa inna sidiqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Yakum wal kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Yace na umarce ku ku riƙe gaskiya, ku aikata gaskiya, ku yi kardadon gaskiya, komai ku saka gaskiya, domin gaskiya takan mai da mutum mai zamo mai nagarta. Nagarta tana kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba mai gaskiya, mai karda don aikata gaskiya, har sai an rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. Na ja kunnen ku ku daina ƙarya, domin ƙarya tana mai da mutum fajiri, fajirci yana kai mutum wuta. Ba za ka gushe ba ana kiranka mai ƙarya, kana amsawa kana ƙarya, har sai an rubuta ka a wajen Allah cikakken maƙaryaci. Saboda haka wannan hadisi tarbiyya yake koya mana na mu kiyaye harshenmu, tarbiyya yake koya mana na mu kula da lafuzanmu, mu kula da maganganunmu, mu kula da ayyukanmu, mu tace su, mu tantance su, mu tankaɗe su, mu rairaye su, mu saka gaskiya a ciki. Sannan ya ce wa bi baitin fi a'lal janna, baitin fi a'lal janna liman hassana khuluquhu. Sannan na lamunce za a gina katafaren birni, baitin aljanna birni kenan, za a gina katafaren birni a cikin aljanna ga mutumin da ya kyautata halayensa, ya kyautata ɗabi'o'insa, ya kyautata mu'amalarsa. Na yi masa alkawari zai samu gida a a'lal jannati, can saman aljanna ƙoli-ƙoli na masu kyan hali ne. An tambayi wani, to me kyan hali? Ya ce kafful aza, bazalun nada, wahtimalul aza. Ya tattara ayoyin duka da hadisan duka ya dunkule su a kalma uku. Yace duk hadisin da zaka karanta mai kira da ayi mai kyau, da duk wani hadisi da ke kira a bar mara kyau, da duk wani hadisi da ke kira a siffatu da wata siffa mai kyau, to ya dunkule maka su a kalma uku. Shine bazalun nada. In kana son ka zama mai hali mai kyau, ka zama bazalun nada, ka saki damarka. Idan ofis gare ka irin na ciyaman, to ka buɗe ƙofa. Allah ya baka dama, kai ne ciyaman, kai ne mai wuƙa da nama a local government ɗinka, damammaki suna nan da yawa a hannunka. To wannan damammakin kai amfani da su. Idan kai liman ne, Allah ya baka limanci, to kai amfani da damarka ta limanci. Idan kai shugaba ne na ƙasa ko na jiha ko na local government, ko mai arziki ko mai kuɗi ko mai ilimi, Allah ya baka dama, yi amfani da damar ka tallafi jama'a, ka taimaki jama'a. Ma'ana ka saki damar ka jama'a su amfana.
Shine bazalun nada. Ka saki girgije, ka saki hadari, ka jika kowa da alheri. In ilimi gare ka, bayar da shi. In kuɗi gare ka, bayar da shi. In hikima gare ka, sanar da ita. In dama Allah ya baka, taimaka a jama'a, sauƙaƙa musu wahala, sauƙaƙa musu kunci, kaffafa musu rayuwa. Wannan shine bazalun nada. Sannan ya ce wa kafful aza, ka kame cutarwarka da baki ko da aiki. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wal mu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Annabi alayhi salatu wasalam yawa musulmi fassara da cewa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda ba a kawo kukansa ya cuci wani da bakinsa ko ya cuci wani da hannunsa. Idan bakinka ya zamo hanyar cuta ga jama'a, hannunka ya zama hanyar cuta ga jama'a, to kai tauyayyen musulmi ne, ba cikakken musulmi ba ne kai. Idan kowa yana kawo ƙara ka cuce shi da bakinka ko ka cuce shi da hannunka. Almuslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Abinda ake amfani da shi da hannu wajen karɓa ko ɗauka ko sara ko duka ko kai hari ko harbawa ko cillawa ko bugawa ko jefawa, duk abinda wani zai cutu, kada ka yi da hannunka. Duk abinda wani zai cuci, kakka faɗa da bakinka. Wanda duk ya yi imani da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya shiru. So da haka shine musulmi. Wal mu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Mumini kuma na gaskiya cikakke shine wanda jama'a suka aminta ba zai taba musu dukiyarsu ba, zai taba musu rayukansu ba. Idan wato rayukan jama'a suna da barazana, kana iya kashe wani, kana iya kashe wani, kana iya me, kana iya taba dukiyar wani. Su ne waɗannan abubuwan guda uku da ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza fi shaharikum haza fi yawmikum haza. Yace ku sani da jinananku da dukiyarku da mutuncinku. Yau me aka fi ci ne a duniyan nan? Duk rigimar da ake akan zubar da jini, zubar da jini, cin mutunci da ƙage a social media da ɓata suna na shugabanni. Yau a zagi malami, a zagi sarki. Dama 'yan siyasa su sun gama zaguwa ma, su ko sun yi abin kirki sai an zage su. Zagin ku iyaye ma zagin su ake. Kowa yanzu bai wuce a shiga social media a keta masa mutunci ba. Shine dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Sai da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina jan hankalinku, wai a wace rana muke, a wane wata muke, a wane gari muke? Yace to yadda Makka take da alfarma, ranar Arfa take da alfarma, watan yake da alfarma, to ku shina jinin kuma yana da alfarma. Kada a kawo min ƙarar wani ya zubar da jinin wani. Kai ka ce kamar ce akai ku je ku zubar, ta fa ya ka a zubar, amma kamar ce ya je a zubar. Zubar da jini da wuya a wayi gari rana ta faɗi ba a je an kashe mutum ba gaira ba dalili ba. Alƙatil wa maqtul. Sannan ya ce kar ku taɓa dukiyar juna. Yau wani gidanka zai haura ya kwashe ma dukiya, wani a hanya zai tare ka ya ce ka kwanta, wani ya shiga gidanka ya ce ka tashi. Yan kwanci kwanci da yan tashi tashi. Shi wannan har gidanka zai zo.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Kun ga wani abin sha'awa a wannan aya, sai Allah ya ce kar ku ci dukiyarku sai ta hanyar kasuwanci, saboda kasuwanci ne zai baka riba mai yawa. Mutum ya zo ya siyo buhu 2,000, ya siyar 10,000, ya ci nawa? To ya ci haram? Shi ne ai wani kasuwancin sirri ne kara makalla. Sai ka sai kaya na kaɗan, in Allah ya kawo kasuwa sai ka sai da shi ninki 10, kuma baka cuci kowa ba, baka yi wa kowa ƙarya ba. Allah ne kawai zuba maka arziki. Yasa aka ce tis'atu a asharin rizqi fi tijara. Kaso 99.9 na arziki yana cikin siye da siyarwa.
Masu sayar da filaye, masu sayar da gidaje, masu sayar da abin nan hatsi, masu sayar da, masu safara, masu ɗaukowa su kawo, masu zuwa China, masu zuwa India, masu zuwa Turkiya su siyo. Kaga abu an siyo shi da arha, a zo a maka maka shi da tsada, a siya da arha, a je a maka a can da tsada, ka siya ya kwana biyu a ga an siyar da tsada. Malam, sai kaga mutum nan da nan, malam, ya zo ya siya rabin unguwa. Na'am. Ka ce wai na ya samo kuɗi ne? Kasuwanci ya karama kalla. Inda an saka gaskiya a kasuwanci, ba abin da ya fi samu. Shi yasa Allah ya ce na halatta muku ku kasuwanci, amma an taradu ka ai kasuwancin da babu raza'a, babu yarda, ba amincewa, ba dokokin Allah a ciki. Sai ce kuma wala taqatulu anfusakum. Ban yadda ka kashe kanka ba kai ma, balle wani ya zo ya kashe ka. Kai kanka da kake ganin kanka mallakin kanka ne, to talauci musulunci bai da ka je karate kanka ba. Akwai wani matashi yana son wata yarinya, ashe akwai wani na santa, sai ta karkata zuwa ga wancan, aka ɗaura musu aure da wancan. Me ya kamata ya yi? Ya haƙuri ya je nemi wata, wasu ya je ya rataye kansa. Kai ka san wannan yana cikin haɗari. Kai baka samu matar ba, kuma ran naka ma ka je ka raba shi, kuma tana can gidan wani tana haihuwa, san maso wani asara. To saboda haka kakka kashe kanka, kada wani ya kashe ka, kai ma kakka kashe wani. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan bi baitin liman hassana khuluquhu, shi yasa ce kaful aza. Sai ce kuma wa hatimalul aza, kai kuma an maka ka jure, kai kaka cuci kowa. In wani ya cuce ka, shari'a ta baka hanya guda biyu kacal: ko karama, ko ka yafe, ko ka kai ƙara shari'a. Karama kai, ko ka yafe masa, ko ka tafi shari'a ta karɓo maka. Wa hatimalul aza, da kowa zai ce sai ya rama abin da aka yi masa, da duniya ba za ta zauna ba. Shi yasa zamanin jahiliya sai kaga ana ta zubar da jini, saboda sai mutum ya zo zai mutu sai ya ce, ‘'ya'yana, ina muku wasiya, mun yi faɗa da dangin wane, sun kashe mana mutum biyar, mun kashe musu mutum huɗu, muna bin su bashin mutum ɗaya, in na mutu ku ɗauko mana fansan mutum ɗayan nan. Kaga ya hasasa fitina kafin ya mutu. Sai a ci gaba da yaƙi. Wajen ramuwa su kuma sai su kashe biyu, kaga sun haura ɗaya. Su ma wancan sai su yi wasiya, muna bin su bashi, sun kashe mana mutum biyar, mun kashe musu shida, to yanzu suna bin mu bashin ɗaya, saboda aka koyi ƙoƙari ka aka ɗauki bashin nan. Da haka aka dinga zubar da jini ba dalili. Akan kwai sai da aka shekara 40 ana zubar da jini kan kwan kurciya, sai da aka shekara 40 ana zubar da jini. Jahiliya. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka ai wannan a musulunci, a yafe wa juna. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna.
وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Wata rana aka ce in kana son ka gane mutumin da ya kai tof a tarbiyya, shine wanda zai iya aikata abu. Idan tarbiyyarka ta kai ƙarshe, to za ka iya yin abu. An ta afuwa amman zalamaka, wa tu'iya man haramaka, wa tasila man qata'aka. Idan tarbiyyarka ta gyaru ta yi kyau a musulunci, to za ta kai ka top, ka zama babban mutum kenan a musulunci. Shine wanda zai yafe wa wanda ya zalunce shi. Ba fa kai kai zaluncin ba, a'a, wanda ya zalunce ka, ka samu iko ka ce na yafe. Wata sila man qata'aka, wanda i yanke maka zumunta, kai ka je ka sada masa zumunta. Wa tu'tiya man haramaka, wanda shi yana da shi ya hana ka, kai da ka samu sai ka bashi. To tarbiyyar ka ta kai koli koli kenan aka ramaka. Duk ƙarshe inda zaka kai kenan a ƙarshe. Amma mutum ya yi maka karama, wannan halin mutum ne. Na baka abin arziki, karama; na maka abin tsiya, karama. Haka mutum yake. Amma a maka abin kirki ka saka, a maka mummuna ka yafe, sai mutum ya kai koli koli. Shi yasa ce khuzul afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن
Anil jahili.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khuzul afwa, ya ce ka riki afuwa da yafiya da kau da kai. Wa amr bil urfi, kai umarni da sanannen abu a shari'a. Wa a'rid anil jahili, ka kau da kai daga jahilai, wanda bai san kimar ka ba, bai san darajar ka ba, bai san haƙƙin ka ba, ka kau da kai daga barinsa. Zaka shine top a tarbiyya.
Da haka muka tattara waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga akwai tarbiyya kashi biyu: akwai tarbiyya fardiyya, akwai tarbiyya jama'iyya. Tarbiyya fardiyya, kowane ɗaya musulmi kai kaɗai ana son ka samu abu tara, su za su nuna kana da tarbiyya. Abu tara, kowane ɗaya daga cikin taran nan in babu shi, to sai an ga lapses ta wannan rashin ƙwaya ɗayan. Abu na farko, al'aqidatu sahiha, aƙidarka ta zama mai kyau, imaninka ya zama mai kyau, tauhidinka ya tsaya, baka shirka. Domin ita kanta shirka tana lalata tarbiyya. Shirka tana lalata tarbiyya, rashin tauhidi yana lalata tarbiyya, kuma yana lalata kuɗi, kuma yana lalata ƙasa, yana lalata jiha, yana lalata al'umma. Rashin tauhidi sai sa ka ga babban mutum, babban mutum fa, ya yi karatu, ya yi ilimi, wataƙila ya zo ya yi kasuwanci, ya zama babban ɗan kasuwa, ko ya shiga siyasa ya zama babban, wato mai matsayi a siyasa, ko ya shiga harkar rayuwa ya zama babban mutum. Amma saboda ba tauhidi sai ka gan shi a gidan boka, abin da mai ƙazami a ƙauye, ya je ya kwanta a gabansa yana neman sa'a. Kuma wataƙila ya ce masa ya je ya wanka tsirara, ko ya je makabarta ya kwana, ko ya je ya wanka da kaza, ko ya je ya samo jini, ko ya je ya kwana a tsakanin kabari da kabari. Duk ilimin nan nasa sai ya aje. Yanzu wani ce masa aka yi a samo akuya ɗinke mata baki da layu, wani a ce samo kadangare ya je ya kaza, wani a ce a samo jariri, wani ma ce aka yi a je makabarta a ɗebo sababbin gawawwaki guda uku, da su za a haɗa asirin na cin zaɓe ko na ɗaukaka ko na neman mukami ko na rufe baki. Ga mutum da girmansa da ɗaukakarsa da darajarsa, lokacin da ka je nan fa ba shi ya kai ka ba, amma sai ka zo saboda ba tauhidi sai ka je kai shirka don ka samu mulki, ko kai shirka don ka samu kuɗi, ko kai shirka don ka samu ɗaukaka, ko a ce ka je ka faɗa wa akuya, ko ka faɗa mahaukaciya, ko ka nemi namiji kai luwaɗi, wai duk ɗaukaka za ka samu. Ko a ce nemi yarsa. Ƙazamin mutum. Yan hizba nan da kuke gani, dakarun hizba, kwanan nan aka samu labari wani boka ya bani a wata unguwa ya sassa layu, layan ma ni har da mai gilas, ban taɓa ganin laya da madubi ba. Ai Dr. Alkasim ya je na nuna masa layan, ya zuba layu da kambuna da guraye da wasu kokuna da wasu sanduna da wasu waye. Malan kaga gurin sai ka firgitan baka da tauhidi. Na ce yan hizba ku je ku ɗauko shi. Kafin ka ce mai malam sun dire shi a hukumar hizba, an ci ko Hilux da waɗannan kayan shirman suna na a ofis ɗin maje. Ƙarshe da aka ɗan koma ya ce wallahi dai kun sa abinci muke ci. Dishin nan banza ne, kuma jama'a suna ta layi, ana ta layi, yana ta shirga ƙarya. Ya zo ya ce wata baka ce, sai ka tunato wace ce baka unguwa, ai wannan abin wata ce mai ya ta kama, ko ba za ka yi arziki ba. Shi me yasa bai arzikin ba? Shi sa an ce an taɓa yin wani mutum za shi yaƙi, sai aka ce masa akwai wani yana duba, ya ce a to ya zo mana. Shikenan da ya zo sai ya ce wannan yaƙin da za mu yaya? Sai ya haka, yana tsakar yin hakan nan kawai sai ya ɗauko bindiga sai ya harbe shi. Sai wanda ya kashe ce ranka ya daɗe, sai ya ce ai wannan ya nuna ƙarya yake, saboda shi bai dubo wa kansa me zai faru a nan ba. Ya mu zai dubo mana mu abin da zai faru a kanmu. Da lokacin da na kira shi ya ce ba zai zo ba, sai in ce to da gaske yake, ya hango cewa na kudurta cewa in ya zo zan harbe shi. To amma da ya shigo ya fara duba duba, mu zai dubo mana hatsari, shi bai dubo nasa ba. Ya harbe shi ya tafi lahira, ya ce je can bai dubo kansa ba, mu zai dubo mana mutuwa ba, zai dubo mana za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba, shi bai dubo kansa zai mutu ko ba zai mutu ba. Saboda haka waɗannan ƙarya suke kawai, ku manta da su. Saboda haka in tauhidi ya tsaya a karama kallato, abubuwa da yawa za su warware. Za ka san ba mai bayarwa.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
In tauhidi ya tsaya, to za ka ga ya maka maganin matsaloli da dama. Za ka san ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai karɓa, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai ƙasƙantawa sai Allah. In ka samu, Allah ne za ka ba godiya. In ka rasa, Allah ne, sai ka yi haƙuri. In ka yi zunubi, ka tuba. In an baka doka, ka bi, kai zikiri, kai addu'a, kai istighfari, kai tawakkuli, kai akhdhu bil asbabi al mashru'a wal mubaha, sannan kuma ka tashi kai addu'a. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kai shiri, kai tanadi, kai kintsi, sai kuma ka dogara ga Allah, ka tafi nema, sai ka ga Allah ya baka. Abu na biyu shine albina'ul aqdi. Albina'ul aqdi shine na farko. Albina'ul ibadi, ba za ka taɓa samun tarbiyya ba sai kana kula da ibada, musamman salloli biyar. Sallah biyar ɗinnan tana nuna tarbiyyar musulmi. Sallah biyar kuma a jami'i. Kaka kuskura wani dalili ya hana ka zuwa masallaci. In kasuwanci ake, an ce hayya ala sala, aje. Hayya ala fala, yi alwala ka taho. Me ma'anan hayya ala sala? Me fassarar hayya ala sala? To me yasa baka taho ba? Ladan ya ce ya san kasuwanci kake, ya san sana'a kake, ya san mulki ake, ya san mitin ake, ya san taro ake yi, amma ya ce hayya ala sala, jama'a aje komai a taho sallah. Hayya, sai da baka ji ba sai ya ce hayya alal falah, ka taho fa ga rabo, ana raba rabo. Wata ran ce wani malami yana koyarwa, sai ga ba kowa a gurin, sai je bakin kasuwa ce, ya jama'a, ana rabon kuɗi a masallaci. Kafin ka ce mai, kowa rufe kantinsa, masallaci ya cika dam, ana jiran malam iso. Ya da aka ce, a kara makalla, ina kuɗin? Ya ce ilimi ake rabawa. So ne ya ce wallahi dama ban rufe kantina ba. Wanda ya ce wallahi dama akwai wani mai siye. Kafin ka ce kowa ya watsi. Hayya ala salah, hayya ala falah, a aje komai a tawo masallaci. To ya nuna kana da tarbiyya. Amma in kace sai ka karasa, to an shiga matsala. Domin sallah ita ce za a fara binciken mutum ranar alkiyama. Bai kamata ta zamo ba ta da muhimmanci a gurinka ba. In ba ta da muhimmanci a duniya, to ba za ka tsira ranar alkiyama sai da ita. Ita Allah zai ce a fara kawo min sallah. Yayi azumi, yayi zakka, yayi haji, ya bi iyaye, duk a aje wannan, a fara kawo min sallah. Idan sallah bata tsaya ba, Allah ya ce duk a aje ragowar, bana so. So da aka ayi farilla, ayi nafila, a tsaya a kula da sallah. Dan uwa, mu kiyaye sallah, mu umarci 'ya'yanmu da sallah, mu umarci al'ummarmu da sallah, mu kyautata sallah, mu inganta sallah. Awwalu ma yuhasabu alayhi abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-sala. Farkon hisabin alqiyama sallah. Idza wujida tamma qubila wasairu amali, wa in wujida naqisa ruddat wasairu amali. In sallah ta yi kyau, sai a karɓa da ragowan aiki. In sallah ba ta ba, ragowar ma Allah ce to me za yi da zakar da ba sallah? Me za yi da hajjin da ba sallah? Me za yi da azumin da ba sallah? Tunda sallah ba ta ba, ragowar ma duk a mai bana so. In an ce Allah ta yi ta dan tauye, sai ce to a duba nafilfili. Yana shafi'i da wutiri, yana qiyamul laili, yana rawatib, yana duha, yana sallah hantsi, sai a tattaro su, a tattaro su, sai a inda aka samu gibi a farilla sai a ciccike da su. Da wani farilla ma bata tsaya ba, balle nafila ta tsaya. Da an ce assalamu alaikum, kafin ka ce cir an watse. Kai ka ce tsinkarin mutane ake a masallaci. Ba a zuwa stadium kafin a fara bal ta cika, amma masallaci sai a fara huɗu ba bai cika ba. Na'am, idan liman ya makara minti 2, sai ka ji ana wai me yake damun liman ne? Ta yi fa limamin naku ba bai karya ba, ta yi ma bai ci abinci ba, albashin nawa kuke bashi yana muku sallah biyar? Ta yi wani bai cefa ne ba. Shi yasa wani liman da zai sallama sai ya ce Allah ya sauke, Allah ya sauke. Sai mutane suka keshe da dariya. Wani ya ce a ku tsaya, liman me ya faru? Ya ce wallahi har na zo raka'a ta biyu na ina tunanin me za a girka a gidana, shi yasa na kammala da Allah ya sauke. Aka ce a to a tsaya jama'a, sa liman albashi a fara, wa zai ɗauki kaza, wa zai ɗauki kaza, zai ɗauki kaza. Akwai wani limami kuma, ni na san limamin, sai wani mutum ya fidda zakka, Sai kawo masara kwano 10 masallaci, ya ce ga zakar masara kwano 10. Kai liman sai ka ce a wuce da shi gida. Aka wuce da masara kwano 10 gida. Sai ga shugaban kwamiti so zai ce, ina masarar da aka kawo? Liman ya ce na kai gida. Sai ce a ji a ɗauko ta, ta masallaci ce. Shikenan aka shiga, har an fara sarrafawa, aka ce an ce a fito da ita. Shikenan liman ya kawo musu masararsu. Da la'asar ta sai ya ki fitowa. Aka yi ta jira, aka yi ta jira, sai ya ki fitowa. Idan aka gaji aka tada sallah, shi ma ya zo bayan makale, aka yi da shi, aka yi sallama. Magariba ta ma ya ki fitowa. Aka yi sallah, shi ma ya zo bi. Isha ta ma ya ki fitowa. Asuba ta ya ki fitowa. Akwai wani mutum yana sai da doya, sai ya je ce masa, da Allah ka bani bashin doyan nan, zan kasa doya a nan dinga siyarwa. Abin da na samu, sai kawai aka ga liman ya kasa doya, ya kame a gindin doyar. Tunda kun dama saboda ku na ƙin sana'a na zo na muku sallah, yanzu a samu masarar kwano 10 kai gida da iyalai na, da a ce min wata masallaci ce, ba ni ne masallacin ba. Masallaci yana cin masara? Shi ne aka zo aka yi miti, aka yi ta bashi, sai da na shiga tsakani aka yi dace sam. Wani ma har ya siyar ya kara kawo wata. Wannan da aka bashi ya siyar da ita, ya ɗau ribarsa. Ka sa akwai sana'ar da ba sai da jari ba. Zuwa za ka yi ka ɗauko ka tallata, in ka siyar abin da ya ɗora a kai ka ɗauka, in baka siyar ba ka mai musu, gobe ka zo ka sake ɗauka. Wadda haka ya siyar so ɗaya, ya siyar so biyu, ya fara samun riba. Saboda haka ya fara jin daɗin kuɗi. Yanzu aka ce dalimanci, ya ce a'a, ni ma mamu ne yanzu. Yawwa, masara ta masallaci ce. Haka ni ma zan kawo wa masallaci ta gudunmuwar. Aka har sai da na shiga tsakani, aka ta ba shi haƙuri. Sai an yi magana, an yi magana, sai ce masara ba ta masallaci ce. Aba ne ma a yi haƙuri, an gwada wannan matsala. To jama'a, ya za a yi limamin mu a jigace, masallatan mu a jigace, wurin koyar da addinin mu a jigace? Saboda haka tarbiyya ta farko shine addinin ka ya tsaya, kar kai wasa da addinin ka. Bayan tauhidi ka kula da ibada. Na uku, a tarbiyya al-akhlaqiyya. Kakka yadda a yi maka shaida da wani mummunan hali. A ce in dai ƙarya ce to wane ne akan gaba, ko a ce wane ne maka alƙawari, a to ai in dai shine kan maka jira. Ko a ce shi ya faɗa, a ina jama'a wai wane ne ya faɗa, ce a ga ƙyale kai baka san wane ba, an dai ƙarya ne shine tumbinta. To kakka yadda a unguwarku ko a makarantarku ko a gidanku ko a kasuwarku ko a rumfarku a yi maka shaida da wani mummunan hali, haka mutu ana faɗa, wallahi sai ya bi ka har lahira. Domin an wuce da gawa, sahabbai suka ce mutumin arziki, ya ce wajabat. Aka ce suka ce mutumin banza, ya ce wajabat. Sahabbai suka ce me wajaba? Ya ce wanda kuka masa shaida kirki dan aljanna ne, dan ku kuke mu'amala da shi, kuka san shi. Wanda kuka yi masa mummunan shaida dan wuta ne, dan ku kuka san shi, kuma shaida ku Allah zai karɓa. Antum shuhada'ullahi fil ard. Zaka kai ƙoƙari ka riƙe wani abu mai kyau, ko da za a ce wani yana da ruwa amma fa ba shi da sakaci wajen addini. A faɗi wani abu mai kyau ko ƙwaya ɗaya ne wanda ka kafe a kai. A ce akwai jitihadi, ko akwai ƙoƙari, ko akwai kula da iyali, ko akwai zuwa masallaci, ko akwai gaskiya, ko in amana ne ba shi, ka kai ƙoƙari ka samu shaida ko ƙwaya ɗaya ce. Ko akwai shi da kyauta, ko akwai shi da fara'a da murmushi da sakin fuska. Ka dai ɗan wani abin kirki guda ɗaya wanda da an faɗa jama'a za su ittifaki kana da shi. To wannan shine at-tarbiyya al-akhlaqiyya. Shine abu na uku. Abu na huɗu, at-tarbiyya al-ijtima'iyya. Ka zama mutum ne ijtima'i. Kana da sakin fuska, kana da mu'amala ta zamantakewa da mutane. Iyayenka ba sa kuka da kai wajen mu'amalarka da su da suka haife ka. Matanka ba sa kuka da kai na mu'amalar da su a matsayinsu na mijinka, ƴaƴan mijinsu. Matanka ba sa, ƴaƴanka ba sa kuka da kai a matsayinka na babansu. Maƙotanka ba sa kuka da kai a matsayinka na mai maƙotaka da su. Ƴan uwanka ba sa kuka da kai a matsayinka na kai ɗan uwansu ne. Kana ƙoƙarin mu'amalar zamantakewa da jama'a, ana samun kana iya ƙoƙarinka. Wannan shine a tarbiyya al-ijtima'iyya. Sannan na huɗu ko na biyar, tarbiyya al-atifiyya. Me atifi?
Atif shine mutum ya zama yana damuwa da halin da wasu suke ciki. Yanzu misali Palestine, da an faɗi Palestine ka ji damuwa a ranka. To a gashi can ana kashe mata, ana kashe yara, mutane an jefa musu bam, an rusa gida 50,000, an sharrada mutum miliyan 1 da kusan 600,000, ana zaƙulo gawawwakin jarirai a ƙasa wanda Isra'ila take wa aman wuta, tare da akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ƙungiyar ƙasashen Turai, akwai ƙungiyar ƙasashen Laraba, akwai ƙungiyar ƙasashen Musulmi, akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, har da ta kare akuya ma akwai ƙungiyar kare 'yancin karnuka ma akwai a duniya. Amma ga jarirai can ana musu aman wuta. Akwai Majalisar Ɗinkin Duniya. To wannan abin takaici ne. Ka ji damuwa an jefa wa wasu musulmi bam a Kaduna. Ka ji damuwa an tara wasu a hanya an ƙone su a cikin mota. Ka ji damuwa kai kana nan gida an ɗauke ‘yan wani, wani ya mana waya yake cewa jamalan da Allah an tashi karatu a samu addu'a, babana ya dawo daga kasuwa a hanyar Zamfara an ɗauke shi an yi kidnapping ɗinsa. Yanzu an ce sai mun tattaro duk kuɗin da muka mallaka mun kai kafin a sako shi. Akwai wanda aka ce ya kawo yarsa, ya ƙi ya kawo yarsa, aka ce sai aka ɗauke shi, aka ce sai an kawo yar sannan za a ba da shi. Kwanan nan da kyar aka fito da 'yan matan da aka kama a makarantar university ta Dutsen Ma, ba a san kwana nawa suka yi a hannun 'yan ta'adda. Wannan abin ya dame ka, ko ba za ka iya komai ba ka dinga musu addu'a, kana jin takaicin abin da ke faruwa. Yunwa ta kashe wani, talauci ya kashe wani, fatara ya kashe wani, yana nan ya mutu a asibiti ba magani, wani ya mutu yana jin yunwa, wata ta zo haihuwa mijin ya gudu, an zo asibiti an shiga layi, ana shiga ɗaki an ce je ka kaza, mijin ya gudu. Sai ɗaga hula ka ce jama'a ga wata shin za a ƙara mata jini, jinin mijin ya gudu. Ya gudu saboda me? Ya yi iya ƙarfinsa ya ƙare. To wannan abin kai ta fata, ina ma Allah zai bani wata dama in rage wa mutane raɗaɗi, ina ma Allah zai bani wata dama in rage wa mutane damuwa. Wannan din shine ya ce matsalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim mathalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was. Shine na nawa? Na biyar ku. Na shida, a tarbiyya al-ilmiya. Kada ka bar kanka jahili. Duk inda ake neman ilimi ka je, kuma ilimi ba shi da shekarun karewa. Imamu Ahmad bayan haddace miliyan guda aka ce sai ina, ya ce ma'al mahbara ilal maqbara. Wai hadisi miliyan guda ne a kansa. Aka ce malam yaushe za ya ake ciki yanzu? Ya ce yanzu ma zan fara zuwa makaranta. Bayan ya haddace hadisi miliyan guda shine aka ce yaya aka rama kalla ka zama malam? Ya ce a ina na zama malam dan ina da hadisi miliyan guda, yanzu ma zan fara zuwa makaranta ni da alƙalami har cikin kabari. Kai yanzu ko arba'una hadisi baka da shi, amma an tashi rigima ka zama shekul islam. Arba'una hadisi aka riƙe ka aka ce kowane hadisin ba kawo sai an maka bulala biyu, sai dai a zane ka bulala 80. Ba ka da hadisi 40 amma ka iya rigima 40. Ga mai hadisi miliyan guda an ce aka rama kalla an tumbatsa hadisi miliyan guda, ce a'a, tare da alƙalami har cikin kabari. To da a tashi ai karatu, ba a gama karatu, ba a daina karatu, ba a fasa karatu, ba a ƙare karatu. Abin da ke cutan mai karatu shine kana da ɓangare biyu haka mutu, ɓangaren saninka da ɓangaren jahilcinka. To in kana kallon ɓangaren wanda ka sani, to sai wanda ka jahilta ya cuce ka. Kullum ka dinga duba wanda baka sani ba, sai ka ƙara wanda ka sani. Qur rabbi zidni ilma wa fawqa kulli zi ilmin alim wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Amma kana kallon na san kaza, na yi takarda kaza, na samu shaida kaza, to sai ka mutu da jahilci. Dan abin da baka sani ba har ka mutu yafi yawa. Saboda haka neman ilimi wannan shine zai gyara tarbiyyar mutum, a tarbiyya al-ilmiya. Sai na nawa? A tarbiyya as-sihhiyya. As-sihhiyya, ka kula da lafiyarka, ka kula da lafiyar wannan gangar jiki. Shi yasa ake cewa gangar jiki, saboda jakarka da kake ciki ce, jakarka shine jikinka. To wannan jakar kaka bari ta lalace a banza. Da muskiratu da murqidatu da mufsidatu, abin da ke ɓata jiki da abin da ke mayar da mutum cikin maye, ko abubuwan da ake sha don ƙarin ƙarfi ko don hana bacci ko don jawo bacci, duka guje su. Duk wani mutum ya tsaya tsakiyar kasuwa Yana haka da magani, maganin kaza, jama'a sun yi layi. Maganin nan iskar gabas a cikinsa take karewa, iskar yamma a cikinsa take karewa, iskar kudu ta sama ciki take zubowa, ta takalma da ake tawa a ƙasa da ciki take zuba. Kuma gashi na bakin kasuwa ana karkadawa, ana ce maka maganin ƙarfin maza ne, kana sha, maganin basir ne. Yanzu wani yana yin kofi biyu ya mutu. Waya je yana da fama da basir, wani ya kada wani abu ya bashi ya ce ka sha. Shi sa wani malami ya ce kaga sha tana da hatsari, wani abu in ya shiga da ranka za su fito. Duk abin da aka ce ka sha ka tsaya kai nazari, amma na shafawa a wajen ka ji zafi sai ka wanke. An yi ko kaji malami yana babu labari ce kwanan nan an yi a Damaturu irin wannan magungunan na marasa kan gado.
Aka ba shi ya sha.
To.
Sai yana gudawan jini. Sai mai maganin da suka bar waya sai ce ya sha manja. Da ya sha manja ciki dai su biyu, ɗayan ya zo asibiti ya sababi, amma shi ɗayan ya mutu.
Kaji ba?
Sai kuma ya kashe wayan shi muka ta.
Kaji magani ya bayar, ce ya ce na basir ne. Mutumin ya zo ya sha sai kama kashin jini, sai kuma ya ce wai ya sha manja. Magani ba za a daga maka guda ɗaya a ce wannan maganin yana maganin cuta ɗari ba ɗaya, da za ka riƙe shi ka ce to lissafo guda ɗari ba ɗaya mu ji cututtuka. Ma itace ɗaya maganin cuta ɗari ba ɗaya.
Kuma yanzu haka malam, ɗan shi maraya mai shekara 7 yana hannuna, ni zan kai shi makaranta.
To, an baka kaga da maraya, an kashe masa uba da sunan basir. Wallahi magani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya san shi ya san shi. Duk wanda ya magani ba shi da ilimi ya kashe mutum sai ya biya diya ta miliyan 140. Ko ya ba da saniya 200, ko ya ba da raƙumi 100, ko ya ba da rago 2,000, ko ya ba da dinare 1,000, ko dirhami 12,000. Kuma sai an tara danginsa sun shekara 3 suna biya. Za ku ji an daina sai da magunguna, sai da lasin. Yace ta dawo ibadallah fa inna lam yada'a da'an illa wala adahu dawa'an illa da'an wahidan. Ku nemi magani ya bayan Allah. Allah bai aje cuta ba sai da ya sauka mata na magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kada yi magani. Yau ba abin da ake wa kabu kabu irin harkar magani da harkar ilimi. Sai kawai kaga mutum ya shigo ana ce masa dakta mai Islamic chemist. Ko ina ka taɓa samun wani Islamic chemist? Allahu alamu. Ni na bincika duk tarihin musulunci babu wani abu mai suna Islamic chemist. To me Islamic chemist? Me kenan?
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Shi asali magani dama akan bincike aka ɗora shi. Da Allah ta'ala ya ce zuma tana magani, ya ba da dama ne ga masu ilimin zuma su tantance kammiya nawa za a sha ta zama maganin, cokali nawa, a lokaci nawa. Yanzu an ce Panadol yana magani, to wajen shan fa wani sai ya sha ya mutu. Yanzu kawai likita ya ce ka sha biyu, ka sha biyu, sai ka zo ka haɗa a tutun da an ce in sha biyu yanzu in sha biyu in sha, to maimakon in jira wancan lokutan in haɗa shidan mana yanzu, ka ga rigimar da za a yi. So da ka ilimi, magani ilimi ne, ilimi ne na bincike da Allah ya sanar da ɗan adam. Sai mutum ya yi karatun, ya auna yawan abin da jikin mutum da lafiyarsa, za a baka magani. Wani ma bai san kana da hawan jini ba, wani bai san kana da shuga ba, wani bai san kana da ciwon zuciya ba. Sai an maka auna auna an ga maganin ma zai dace. Ibn Qayyim a cikin Hadiyun Nabi fi Tibbi bai ce Islamic ba, sai ya ce karantarwa annabi game da magani. Wasu suka canza masa suna suka ce a Dibbin Nabawi, ce a Hadiyun Nabi fi Tibbi, sunan fasalin kenan a cikin Zadul Ma'ad. Amma sai suka ware littafin suka ce a Dibbin Nabawi. Kuma abubuwan da ke ciki wani abu ba na annabi ba ne, abubuwa ya kwakwaso da yawa, amma wani sai jingina annabi su shi ce Hadiyun Nabi, ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake kallon magani. Saboda haka kada mu lalata jakan nan tamu. In kana da hali ka ci abinci mai kyau, ka dinga shan tsaftataccen ruwa, kuma ka dinga ambaton Allah in zaka ci. Akwai abin da cinsa da yawa matsala ne, akwai abin da cinsa kaɗan matsala ne. Duka je ka tambayi masu sani. Akwai tsarin cin abincin ma. To wannan lafiyar, kiyaye lafiyar nan yana daga cikin tarbiyya.
Domin wata rana kana son kai amfani da lafiyar ka, ibada ma sai ta ƙi yiwuwa, saboda ka lalata gangar jikin naka ta hanyar shaye-shaye da ciye-ciyen abubuwan da bai kamata ka ci ba, da abin da bai kamata ka sha ba, da sakaci da shan magani, da sakaci da cin abubuwa masu guba, masu illa, da kuma barin jikinka da yunwa a wasu lokuta. To da aka kiyaye lafiyar jiki yana cikin wato tarbiyya sihiya. Shi yasa Ibnu Qayyim ce kakka aje abu tara a jikinka. In kana jin bayan gida, kakka riƙe shi, domin riƙe shi kawai abu ne mara amfani, zai fita, sai ka tare shi. Wasting ne kawai. Saboda haka kai ƙoƙari ka tafi shadda ka zubar. Yace na biyun, kana jin bawali, ba a riƙe bawali, saboda ya riga ya gama aikinsa, fita zai. Riƙe shi kana riƙe abin da bai da amfani a jikinka ne, ka je kai fitsarinka. In kana jin yunwa mai tsanani, ba azumi kake bai, ce ka je ka ci abinci, ba wanda ya ce zai azabtar da kai da yunwa. In kana jin kishirwa, ya ce ka je ka sha ruwa. In kana jin bacci, ka kwanta. Kaka ce a'a, ni bacci nake ji. Ko karatun Qur'ani kake, kana sallah, manzo Allah ya ce in bacci ya rinjaye ka, ka kwanta. Amma wani sai ya ce da Allah ba ni wani abu dan watsa, ba na son bacci ya zo min. Cin kuma ya zo, sai ya watsa abin da zai hana shi bacci. Yace in ka ji haraswa, ka ji amai, ka je kai amai. In ka ji atishawa, kai atishawarka. In ka ji hamma, kakka tare ta, kai hammarka. In ka ji gajiya, ya ce ka huta. In ka balaga, ka balaga, ka zama ƙurin gurmi, haka fara ɗiga, to kai maza ka je kai aure. Ba ka Musa ciyaman ya aurar da kai. Kun san jiya ana tsakan lacca a Damaturu, sai matasa suna ganin tukuna suka ce ai mana aure, ai mana aure, ai mana aure. Wai sun ji a Kano mun aurar da mata da angwaye 1,800, shine suka ce lalle su ma sai an musu aure a Yobe. Ce su kawai duk wa'azin da za a yi, su dai a yi musu aure. Ce za a zo kanku insha Allah. So da haka sai a tarbiya aljismiya. Suna jira ko? Ga ciyaman, ciyaman da ba gashi a zaune yana ji. Kuma dama jiya sifika yana zaune ya ce to insha Allah an tashi budget za a yi ƙoƙari ko miliyan 10 10 ne a sawa kowace local government. Idan aka kai wa gwamna ya approval, to sai a ɗauko miliyan 10, mutum nawa za ta aura a kowace local government. Yadda muka yi a local government, muka ba kowace local government ango 30, amarya 30. Kuma kowace local government ita ta fitar da kuɗin auren 'yan local government ɗinta. Na cikin birni aka ba su 50 50. Aka zo aka kafa kwamiti da ciyaman a ciki, da hakimi a ciki, da DPO a ciki, da SS a ciki, da civil defense a ciki, da kwamandan Hisba a ciki, da limamin gari a ciki, da manyan dattijai guda uku a ciki. Aka ce ku tantance angwayen da amaran su zo gaban ku. A zo, kai kana son kai aure, wace sana'a kake? Na baka mata baka da sana'a, to ya za yi kenan? In ta haihuwa zai ba da rago? Kaka da aka ce ciyaman, matan nan fa da ka aura mu ta haihu, ina rago? Da ba kai ka ba da amaryar, to ba ni rago. Kuɗin haya na ya kare, shadda ta ta cika, wa zai kwashe min ciyama? Ai kaga wannan auren ba za mu yadda ai maka shi ba. Sai ka faɗi sana'a ka, an je an ga cewa kana da sana'a da in an baka matar zaka iya rikewa. Yanzu kamar an giza ka akai, kana da sana'a. In baka da sana'a, ce to tafi, baka ciki, ka je ka samu sana'a tukuna. Ya yi to ba sana'a kara makalla ka ba mutum aure? In ta haihu zuwa zai ce maka ta haihu ba da wace. Akwai wani malamin mun ka zo ka ce masa, malam, ina neman taimako, matata ta haihu. Ya ce amma dai kai baka da mutunci. Ya ce ɗan da ya baka notice na wata 9 yana baba gani nan, baba gani nan, baba gani nan. Ana cewa kai baka da lafiya, mun san tana zuwa babu zato. Amma ɗan da ya wata 9 a ciki yana baka notice, yana cewa ka shirya, ka shirya, gashi nan, amma ko naira ɗaya ɗaya kake ajiyewa kullum, ya kamata a samu wani abu a hannunka ciko zami ma. Saboda haka ba da wasa kake yi. Ai ba wanda yake ba da uzuri irin jariri, saboda ba faɗuwa yake rana ɗaya ba, sai ya yi wata 9 yana ba babansa abin nan rata, ko yana ba shi lokaci. Saboda haka tarbiyya jismiya. Sai jinsiya, ita ce ta ƙarshe. Jinsiya, abin da ake kira jinsiya shine a raba mata da maza. Komai a dinga yin na mata daban. Yanzu wa'azi muke nan, duk maza ne, wataƙila matan suna gefe.
In an zo layin asibiti, ga na mata, ga na maza. In an zo layin zaɓe, ga na mata, ga na maza. In za a shiga mota, mata suna nan, maza suna nan. In za a yi sallah, muna gaba suna ba. Haka komai a dinga ware mata da maza. In ba inda shari'a ta ce lalle ka a ware ba, ko ina a ware. Saboda jinsin namiji da jinsin mace kowane jinsi ne da yake buƙatar ɗayan. Idan aka yi sakaci suna raɓar juna ba ƙa'idan shari'a, to sai 'ya'yan shegu su yawa cin al'umma. Bisa aka ce in kana da kishin matarka, in za ta fita, to ka lura da abu bakwai. Kar ta fitar da tsiraici, kar ta fitar da kwalliya, kar ta shafa turare, kar ta dinga rangwaɗa murya in ta fita, kar ta gaisa da wani, kar ta keɓanta da wani, ka kuma ta cakuɗa da wani. In za ta karya ɗaya daga dokokin nan bakwai, ta zamanta a gida kawai. Don an gaisa da wani, an samu ƙofa. In an keɓanta daga ita sai wani a ɗaki, ko sun cuɗanya, wani na bayanta tana bayan wani, ana gogar jikin juna. Ko ta shafa turare, za a dinga ji ana jin ƙanshi. Ko ta caɓa kwalliya, za a bi ta da kallo. Ko ta sa tsamammun kaya ko masu shara-shara, wata haddiras ɗinta za ka ga kalarsa, saboda kayan da ta sa diya gaggu ne, masu shara-shara ne, kusan zindir take. Shi yasa ya ce mutane biyu 'yan wuta ne, ban ma gansu ba. Shi ya ce akwai nisa'un kasiyatu, mata sun sa tufafi amma ariyatun, tsiraici ne, a tsirara suke tafiya. Ma'ilatun mumilat, sun karkata suna karkatarwa. Ru'usuhunna ka asminatil bukht, ko sun ɗora wani coge, ko sun yi wani irin kitso, sun fitar da gashin kansu, sun caɓa kwalliya, an tsaga riga, mama ya fito. Kuma a cewa Allah ya kiyaye. Yakka ce fa ta yi haka, ko matarka, ko ƙanwarka, ko yakka. Saboda haka waɗannan abubuwa guda tara, in fardu ya same su, an samu a tarbiyya alfardiyya. Waɗancan kuma da na fara gabatar mana su ne a tarbiyya aljama'iyya. Mu tsara dukiyar mutane, a wayi gari a ce ba a kashe kowa ba, a kiyaye dukiyar kowa, a kiyaye mutuncin kowa. In wannan ukun suka zauna a cikin al'umma, to wani al'umma tana da tarbiyya, ba mai cutar da wani, ba mai zalunci. In an ga wani ya faɗa wata matsala, a tashi a taimake shi. Mun je wani gari a Benin, sai suka ce ai nan garin in za a yi aure, akwatin ake kawo tsakiyar unguwa aji, a ce bismillah, sai wani ya zo ya jefa a tamfa, sai wani ya zo ya jefa takalmi, sai wani ya zo ya jefa kuɗi, shikenan sai ka yi aure. Gobe wani za a aurar da wani, shi ma sai a kawo akwatin sa aji a tsakiyar unguwa. Na ce wannan unguwa ya kamata mu koma can. Wato ba a barin kowa matsalarsa shi kaɗai ta kai shi, haɗuwa ake a ware matsalar kowa. Suka ce haka ake a garin, sai a zo a aji, za wani zai aure, sai a zo a aji akwata a tsakiyar unguwa, kowa ya ba da gudunmuwarsa. Shi ma za a yi wannan na gobe, kowa ya ba da gudunmuwa. Saboda haka sun warware wa junansu matsala, babu matsala. In ka yi haihuwa, kafin ka zo wani ya kai rago. In wannan ya haihu, kafin wani ya zo wani ya kai rago. Wato a takafulul ijtima'i kenan, cuɗanyar juna wajen warware matsalar juna. Saboda haka yan uwa, a taƙaice nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, ya saukar da shi a wannan gari na Damagun da jihar Yobe baki ɗaya. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara mu basira da hikima, ci gaba da ƙirƙiro ayyukan da za su inganta wannan jiha, da mataimakinsa da ciyaman na local wannan local government, gashi a zaune yana tare da mu. Da muna so masu mulki su dinga zuwa wajen wa'azi, domin mai mulki yana zuwa wajen wa'azi, abubuwa da yawa za su gyaru. Zai ji kukanmu, zai ji damuwanmu, zai ji bukatanmu, kuma yana cikinmu, yana tare da mu 100%. To kaga dama ƙofar mabuɗe take, da mun ga wani abin da ya kamata ciyaman yayi, sai mu ce ciyaman ai kaza. Da mun ga wani abu na gaggawa, sai a ga ciyaman. To in masu mulki suna zuwa suna haɗuwa da malamai, al'umma gyaruwa za ta. Amma mutum ya shiga ɗaki ya kulle, ya sa security, ba a gan shi ba, ba a ji shi ba, bai ji mu ba gansu ba, kuma mulkin mu yake, to yaya za a gyara? To da haka muna maka fata alheri ciyaman. Allah ya taya riko, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara haɓaka tattalin arzikin wannan local government da wannan ƙasa da wannan jiha. Allah ya ƙara inganta mana tsaro da zaman lafiya. Malaman mu ga sunan na sunna duk inda suke, Allah ya tsare mana su, ya kare mana su, ya ƙara musu basira da hikima, su ci gaba da karantar da mu, mu ci gaba da amfanuwa da ilimin su da basirarsu da hikimarsu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Matasa masu sana'a, Allah ya ƙara wa sana'a ku albarka. Masu karatu, Allah ya ƙara wa karatunsu albarka. Masu noma da kiwo, Masu aure, Allah ya zaunar da su iyalansu lafiya. Wanda ba su yi aure ba, ga sanyi ya taho. Allah ya sa ka samu hita ta ɗumama ruwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah saka mana da alkhairi. To, a gurguje saboda lokaci, za mu gayyaci babanmu Sheikh Abubakar Adam.